Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum, barkanmu da ci gaba da wannan bayani. A zaman da ya gabata na yi magana akan ainihin asalin ita ƙwayar cutar corona, wadda take ko dai DNA ce mai zare biyu ko kuma RNA ce mai zare ɗaya. To, kamar yadda masana suka yi bayani, ainihin ita wannan sabuwar cutar ta corona, ta coronavirus, wadda ake ce ma SARS-CoV, SARS-CoV-2. Can da an taɓa yin SARS-CoV, ana iya cewa SARS-CoV-1, amma ba a rubuta ta SARS-CoV-1, ana rubuta ta SARS-CoV ne kawai. To, ita ce ta farko wadda ainihin ita ce ta aka samu a ƙasar Singapore da wasu ƙasashen Asiya ta gabas, wadda ainihin take ita ma tamka da matsalolin mura da sauransu. Ko ba haka ba, a matsalolin da alamomin da ake gane ta shine yadda ka san tamka za ka samu mura. Insha Allah a gaba zan yi bayani ko dalla-dalla game da ainihin alamomi da kuma irin abubuwan da ita wannan ƙwayar cutar take haddasawa, wanda ya sa har ta zama cuta ɗin. Ko ba haka ba? To, akwai dangin ita wannan ƙwayar cutar ta SARS-CoV, akwai SARS-CoV wadda aka samu kamar yadda na ce a ƙasashen Singapore da wasu ƙasashen a can shekarun farko na 2003 ne ko zuwa da shida ne, na dai manta. Sannan akwai kuma MERS-CoV. Ita SARS ɗin ana nufin severe acute respiratory syndrome, wato matsala ta numfashi wadda take wanzuwa nan take, take wanzuwa nan take kuma ta zama mai tsanani. Shine fassarar ainihin SARS, severe acute respiratory syndrome. To, sannan akwai MERS, shi kuma Middle East Respiratory Syndrome. Shi ma matsala ce ta numfashi wanda ya aka samu a ƙasashen Middle East, wato ƙasashen Gabas ta Tsakiya, irin su ƙasar Saudi Arabia da sauransu. Su kuma kamar yadda in mutum ya karanta zai ga asalinsu daga an samu daga, kamar yadda aka samu SARS daga ainihin dabbobi irin su tsuntsaye da kuma wasu dabbobin mammals, wato masu nono. To, ita kuma wannan an same ta ta MERS ɗin nan an same ta ga raƙuma, ko ba haka ba? To, ita ko wannan sabuwar, kamar yadda masana suka bayani, ta SARS-CoV-2 ɗin nan wadda ita ce ke haddasa cutar COVID-19, ita kuma an ce asalin ana bayani ya nuna cewa asalinta daga jemagu da kuma macizai aka same ta kafin kwaram ta koma ta zama ta mutane. Dama ƙwayoyin cuta irin na viruses, irin waɗannan ƙwayoyin cutar virus akwai asalin tarihi da yake nuna da bayanai da na kimiyya da ke nuna cewa suna yin tsalle daga masu kama dabba su zama masu kama mutane. Shine ake kira jumping abin nan, jumping genetics. Wato za su yi amfani da ainihin sinadaransu na RNA ko na DNA sai ya zama sun zama su ma sun shiga sun zama tamkar RNA ko DNA ɗin ɗan adam. Shine za su iya zama sun yi tasiri a jikin ɗan adam kenan. To, don haka a shekarar, kamar yadda muka ji labari kuma mutum ya karanta zai gani, tun a watan Disamba na shekarar 2019, Disamba 2019 kenan, aka samu bullar ita wannan cutar a ƙasar China, a garin da ake kira garin Wuhan. Shi garin Wuhan ɗin nan ainihin ƙasar China ne, kuma an yi bayanin cewa daga ana tsammani, ana zargi cewa daga kasuwar da ake sayar da dabbobi na namun daji irin su jemagu ɗin da kuma macizai ɗin da sauransu. To, ana sa ran daga nan wasu suka sayi ainihin waɗannan dabbobin wanda su suke ɗauke da wannan cutar, daga nan kuma suka amfani da shi suka ci, kuma ya zama ainihin sun samu wannan cuta ɗin. Da yake su a ƙasar China, idan mutum ya bincika zai ga cewa su suna cin dabbobi a ɗanye ma ba tare da an dafa ba. To, saboda haka, wato saboda haka akwai yiwuwan cewa daga nan shine asalinta. To, ita wannan ƙwayar cutar ta coronavirus, kamar yadda na faro bayani ɗazu, Disamba ɗin nan aka same ta, kuma sai aka sanar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, wato WHO. So da aka sanar da ita shine sai Ta ci gaba da bincike. Dama su WHO ko an kawo musu bayanin cuta, ba nan da nan za su ɗauka kuma su yarda da shi ba, sai sun yi bincike. To shi yasa ya ɗauke su kusan wata guda ba su gama bincike ba har sai January, sannan suka yarda da cewa eh, lallai tabbas sun aminta da ita. Da ke ita ƙasar China ta samu ta yi bincike na gaske har ta gano abin da ake ce ma genetic sequence ɗinta, na bayanin ainihin sinadaran da ke cikin RNA ɗin na ita wannan ƙwayar cutar ta corona mai haddasa COVID-19. Sai ta sharing ɗin shi, wato ta ba da bayanan zuwa ga Ƙungiyar Lafiya ta Duniya. Sun kuma suka duba, suka ƙara tabbatarwa, to shine har suka yadda. Yawa, to insha Allah za mu ci gaba.